Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man suni'a ilaihi ma'rufun, duk wanda aka yi masa alkhairi, falyajzi bihi, na ɗaya sai ya biya, sai ya rama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ka rama. Don haka idan mutum ya maka wani kyauta, ya kamata ka rubuta wannan kyautan, ya kamata ka biya shi kafin ka mutu, sai ka biya. Wannan umarnin manzon Allah ne, falyujzi bihi. Saboda haka yasa duk wanda ya ba ma annabi kyauta, to ka tabbata manzon Allah sai da ya mayar mishi, sai ya mara kyautan da ya fi wanda shi ya bashi. To sai annabi, da yake manzon Allah ya sani ba kowa zai iya mayarwa ba, ba kowa ya za ka yi ma kyauta ya iya saka maka ba, saboda ba shi da halin. To sai annabi ya ce fa illam yajid ma yajzi bihi, idan ba ka da abin da za ka biya. Don haka in mutum ya maka kyauta, ba ka da yadda za ka yi kai ma kamar kyauta, sai manzon Allah ya ce fal yusni, ka yaba mishi, ka yi mar yabo. Sai manzon Allah ya ce fa innahu idza asna alai, idan kai yabo ga mutum, faqad shakarahu, to ka gode mishi, ko da baka ce na gode ba. Kuma yabo da godiya ba ɗaya ba ne. Zaka yaba mishi, ka nuna ka ji daɗin wannan abin da ya maka. Idan ka yi yabon kaɗai, shi ma godiya ne. Wa in katamahu, annabi ya ce idan mutum ya ɓoye bai yi yabon ba, faqad kafarahu, to ya butulci ga wannan ni'ima ta Allah. So wannan kaga ya nuna maganar da Allah ya a ƙarshen suratu Duha, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, bai tsaya ga manzon Allah ba, tun daga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shine Ibn al-Qayyim Jawziya sai ya ce fa zakara aqsamal khalqi salasa. Saboda haka sai annabi ya ƙirga abubuwa guda uku. Na ɗaya, shakirun ni'matil musni biha, mutumin da za a masa ni'ima, idan an masa ni'ima sai yayi godiya, yayi yabo, don idan ka yi yabo ka yi godiya. Na biyu, wal jahidu laha wal katimu laha, mutumin da za a mar alheri ya ɓoye, bai ko godiyar bai yi ba. Na uku, wal muzhiru annahu min ahliha wa laysa min ahliha, wanda zai nuna yana daga cikin waɗanda ke yabawa alhali kuma ba gaskiya ba ne. Don idan ka karɓi ni'imar mutum baka yaba masa ba, to babu shakka mutum ya yi butulci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya sake kawo hadisi wanda ke ƙarfafa ma wannan. Annabi yana cewa at-tahaddusu bi ni'matillahi shukrun, ka ba da labarin ni'imar da Allah ya maka godiya ce, wa tarkuhu kufrun, idan ka bari kuma butulci ne. Wannan fahimta guda kenan. Idan aka ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, game da ni'imar Allah ka ba da labari. Fahimta ta farko, abinda ake nufi shine ka ƙirga ni'imar Allah ka ce na gode. Kuma duk sa'ilin da Allah ya maka ni'ima haka, Allah ka bani lafiya, na gode. Allah ka bani gida, na gode. Allah ka, wato sai ka yi ta ƙirga su. Ba za ka ce ni'imomin da ka min duka na gode, a'a. Shi yasa sai aka kawo shi mufrada, wa amma bi ni'imati, ba a ce bi ni'ami ba, ba a ce ni'imomin Allah ba. Da an ce ni'imomin Allah, ya ce Allah duk ni'iman da kai min nagode, to da ya isar. Ba haka ba ne, sai ka ƙirga ni'iman ɗaya bayan ɗaya. Shi yasa Allah ya ce wa amma bi ni'imati. Ai ni'imar da Allah ya ƙirga a suratul Duha da yayi ma annabi ba ɗaya bace. Kaga da sai ya ce ni'imomin nan ka ba da labari, amma sai Allah ya ce ni'ima. Don haka kowace ni'ima sai ka bayyana ta, ka yi ma Allah godiya. Wannan fahimta guda kenan. Fahimta ta biyu, me ake nufi da Allah ya ce ma annabi wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis? Sai malamai suka ce abin da ake nufi adda'awatu ila Allah, ka kira mutane zuwa ga Allah, wa tabligu risalatihi, ka isar da saƙon Allah ga mutane, wa ta'limul umma, ka karantar da al'umma. Saboda haka a nan ni'imar da ake magana a nan, wa amma bi ni'imati rabbika wa amma bi nubuwati rabbika fahaddis. Saboda haka an ni'ima a nan annubuwa ce. Wannan fahimtar wasu tabi'ai ne har yanzu. Wancan ma ta farko fahimtar tabi'ai ce. Wannan fahimtar al-Imam Mujahid ya ce as-sawabu, bayan Ibn al-Qayyim Jawziya ya kawo biyun, Ya kawo fahimta biyu. Fahimta na farko, duk wanda aka yi ma ni'ima sai ya ƙirga ni'imar, ya yi ma Allah godiya. Abinda Allah yake ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗannan ni'imomi da yayi masa, to yayi ma Allah godiya akan kowane ɗaya. Fahimta ta biyu fa, malamai suka ce abinda ake nufi, tunda Allah ya kawo sauƙi ma rayuwarka, to babban ni'imar da ya maka ita ce annabci, ka isar da saƙon Allah. Da can maraya ne kai, Allah ya sauwaƙe maka rayuwa. Da baka da hali, Allah ya wadata ka. Kaga kenan Allah ya sauwaƙe maka hanyoyin samu. Ba abin da ya rage face ka isar da aikin da Allah ya ɗora maka, shine wa'azi. To sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce amma gaskiyar magana ita ce annahu ya ummun nau'ain. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, ya gabe fahimtan farko da fahimta ta biyu duka sun shiga. Dan in ka dubi hadisan manzon Allah, zaka ga kowane sashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riko da shi. Saboda ka bayyana ni'imar Allah ya samu hadisan manzon Allah. Idan aka ce ka isar da manzanci, shi ma ya samu hadisai da yawa. Mutumin da Allah ya baka lafiya, ya baka kuɗi, ya baka hanyar da zaka taimaka ma addinin Allah, bai kamata ka zauna baka harkar da'awa ba. Duk abin da ya sawwaka gare ka, ka yi na taimakon addinin Allah. Wannan ba bayanin Ibn Qayyim Jawziya kaɗai ba ne, wanda ya zo a Mukhtasar Minhaj al-Qasidin na Ibn Qudama al-Maqdisi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan ni'imominsa a cikin Alƙur'ani, ya yi maganan ni'imomi da yawa. Akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ni'ima ita ce addinin Allah gaba ɗaya. Don duk mutumin da Allah ya baka addini, to ya baka babban ni'ima. Wannan zaka gani a Suratul Baqara, aya ta 211: Sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina. Ka tambayi banu Isra'ila, ayoyi nawa muka nuna musu bayyanannu. Kaga yana magana akan annabci ne. Sai Allah ya ce wa man yubaddil ni'matallah. Ashe kaga ni'matullahi shine addinin Allah. Shi yasa al-Imam Mujahid yake cewa wa amma bi ni'mati rabbika yana ɗaukan ma'anar wa amma bi nubuwati rabbika fahaddis, domin addini yana ɗaukan ma'anar ni'ima. Wannan dalilin yasa Allah ya ce wa man yubaddil ni'matallah min ba'di ma ja'at fa inna Allah shadidul iqab. To sannan kuma ni'ima takan zo da ma'anan sauƙin rayuwa. Wannan ma zaka gani a cikin Alƙur'ani, kamar misali a Suratul Fajr, aya ta 15: fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu. Kaga na'amahu yana nufin Allah ya baka sauƙin rayuwa. Fa yaqulu rabbi akramani. Don haka yasa idan ka ɗauki fassarar farko, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, cewa ni'ima ce haƙiƙa ta duniya ake son ka yi ma Allah godiya a kai, wannan ya dace da fassarar Alƙur'ani. Idan ka ɗauka ni'imar da ake magana annabci ne ko addini ne, shi ma ya dace da yanda Alƙur'ani ya zo da bayani a kai. In ka dubi Suratul Luqman, inda Allah madaukake yake cewa wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Saboda haka ni'imar Allah tana da yawa. Wata ni'imar a bayyana take, kamar misali ni'imar lafiya, ni'imar dukiya. Wata ni'imar kuma a ɓoye take. Wa kullu matlub yusamma ni'ima. Walil insani sa'adatun ubiha lahu wa hiya ni'am al-mazkura. Wa misali a Suratu Ibrahim, Allah madaukake cewa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Duk abin da kuke nema Allah ya baku, da za ku zauna ƙirga ni'imomin Allah ba za ku iya ƙididdige su ba. So kaga ya nuna ni'imar Allah takan zo da ma'anar shari'a, takan zo da ma'anar annabci, takan zo da ma'anar addini, takan zo da ma'anar sauƙi na rayuwa, kamar yadda Allah ya ƙirga abubuwan da ya sauwaƙe wa annabi a rayuwarsa. Don haka yasa duka waɗannan fassarorin suna dacewa.